Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, bana ba ku labari ba da abin da darajarsa ta fi yawan azumi, darajarsa ta fi yawan sallah, darajarsa ta fi yawan sadaka? Ƙalu bala, suka ce ya Rasulallah, gaya mana wani aiki ne wanda shi kaɗai ya fi mutum ya yi azumin nafila ko ya yi sallar nafila ko ya yi sadakar nafila in zai shagala da yinsa. Ƙala salahu zatil baini, ku gyara tsakanin al'umma, kada ku bari abubuwa su ɓaci. Sai ce fa inna fasada zatil baini, domin abin da zai ɓata tsakanin al'umma, hiyal haliqatu, ita ce ma'askiya, wato za ta aske wa mutane addininsu. Abu Isa ya ce hadisun sahihun, yake cewa hiyal haliqa la aqulu tahliqu sha'ara walakin tahliqu dina. Yace ba na ce muku tana aske gashin ka ba ne, ba kwalkwabo take wa mutane ba, a'a, addinin mutane take cirewa, kamar yadda wato in an zo yi wa mutum aski ake cire masa suma, haka ita ma take cire addini. Wata ruwaya ta Tirmidhi yake cewa iyyakum wasu azatil baini fa inna hal haliqatu, na ja kunnanku ku nisanci lalata abin da ke tsakaninku, domin wannan shine ma'askiya wacce take kankarewa mutane addininsu.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.